Na'am. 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 إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 8 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 1, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna nan a cikin abwabul hajji ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi yau babi na 13, haka ne? Babu ma ja a fit talbiyati, babin da zai mana bayanin talbiya. Talbiya shine labbaika Allahumma labbaika, akan haka zai mana ainihin bayani. Malam ya ce qala al-jami'u afallahu anhu, babban malamin mu Muhammad Ash-Sheikh Al-Hafiz Al-Ethiopi ya ce at-talbiyatu, ma'ana talbiya, masdar labba, masdari ne na fi'ilin labba. Dan tura ƙofar tura ta. Idza qala labbaika, idan mutum ya ce labbaika sai ka ce labban kenan, masdari ne na ainihin labba. An gane? Idza qala, yayin da ka ce ai labba, to ka ƙero fi'ilin kenan. Ka ce idan ka ce labba fulanun, ai qala labbaika, ya ce labbaika kenan. Qala al-iraqi, babban malamin mu al-hafiz al-iraqi ya ce ihtulifa, an yi saɓani fi ma'anar talbiyati, me ma'anar talbiya, washtiqaquha, daga ina aka tsago fi'ilin, fi kaunaha musannatan, a ina aka yi sabanin kasancewar bi ce, kalma ce, lafazi ne musanna ko mufrada ce. In ka ce labbaika bi ce, ko a in ka ce labbaika labbaika ne biyan, amma kalmar labbaika kalma ce guda biyu, dan da labba ne ga ya ga ka, labbaika kalma ce guda biyu, ko a kalma ce guda ɗaya. An gane? Wa akasarun nasi, mafi yawa, kamar yadda Sibawahi ya tafi akan haka, mafi yawan mutane sun tafi akan ila anna labbaika, kalmar labbaika musannan bi ce, ba ɗaya ba ne. An gane? Bi dalili qalbiha ya'an, saboda wannan ainihin kalabin akai ya aka kallaba ta ma'al muzhiri. An gane? Qala Abubakar ibn al-Anbari, Abubakar al-Anbari malamin lugha ne, ya ce labbaika labbaika kama sannau hananaika ne, kamar yadda hananaika da labbaika duk ma'anarsu ɗaya malam, ai tahannunan ba'da tahannunan. Wa qala al-Maziri, Maziri ya ce at-talbiyatu, talbiya musannatun bi ce, kalma ce biyu, litakasir wal mubalaga, tana ba da ma'anar wato yawaitawa da mubalaga. Wa ma'anahu, ma'anarsa ijabatan ba'da ijabatin wa luzuman li ta'atika. Wayan ka ce labbaika labbaika, kana nufin Allah na amsa maka bayan amsawa, na lazamci biyayya a gare ka, shine luzuman li da'atika. Musannan, suka ce musanna ne litta'kidi, musannan nan ana yin sa ne dan jaddada karfafawa. An gane? Amma la tasaniyatan haqiqiyatan, ba tasniya bace ta haqiqa, ba bi ba ne a haqiqa. Bi manzilati qawlihi ta'ala bal yadahu, sai ce mabasudatani, ai jaddada karfafawa ne, hannayen Allah mabasudatani, an gane, shimfiɗaɗɗu ne, buɗaɗɗu ne. An gane? To wai shi Mazari ɗin can da yake ainihin ba ash'ari ne, malamin ainihin lugha ne, kuma ba ash'ari ne, sai ya ce ai ana nufin ni'imatahu, wai yadahu ni'matahu ala tawilin ni'ima bil yadi, anan yayi tawilin ni'ima bil yadin da hannu kamar yadda suka saba. Wa ni'amullahi la tuhsa. Qala jami'u afallahu anhu, babban malami ya ce tafsirul yadaini, ayi tafsirin hannaye guda biyu bin ni'ima da ni'ima gairu sahihin, wannan ba gangariyar ma'ana bace, ba daidai ba ne. Bal la aya, kai aya ka san su duk inda ka taba tauhidi sai sun taba, sai sun magana. An gane? Eh, malamin sunna kenan. Sai ce bal la aya, ita wannan aya nassun, nassi ce ala isbatil yadaini. In an tambaye ka Wata hujja ce, wani nassi ne da ya tabbatar mana Allah yana da siffar hannaye guda biyu, kace wannan ayar tana daga ciki. Bal yadahu mabsudatani, Allah yana da hannaye ma shimfiɗaɗɗu guda biyu wanda yake buɗe su. Fi isbatil yadaini lillahi ta'ala ala ma yaliqu bi jalalihi, kamar da ya dace da ɗaukakar Allah. Wala nu'awwilu wala nushabbahu, ba ma tawili. Ahlus sunna kenan. Haka sabban tun daga kan sabban annabi har yanzu, an gane, dukkan mabiya sunnar annabi ba sa yin tawili akan siffofin Allah. Kuma wala nushabbihu, ba ma kamanta su da ta wata halitta. Wala nu'addilu, kuma ba ma janye su mu ce Allah ba shi da su. Muna tabbatarwa Allah su. Bal nu'minu, kai muna yin imani ne mu bima akhbara Allah, da abin da Allah ya ba mu labari, ala haqiqatihi, mu ce haqiqa Allah yana da hannu, haqiqa Allah yana da hannu. Wa nakilu ilmal kayfiyya, kawai shine ka'idar mu, sanin kaifiyar yadda hannun Allah yake, sai mu jingina shi, sai mu mai da shi ila Allah, zuwa ga Allah. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce laysa kamislihi shay'un, da zai mu bashi akan haka, babu wani abu da yake kama da shi. Amma sai ya ce wa huwa sami'u al-basiru, ya ƙara tabbatar mana shi mai ji ne, shi mai gani ne. Hadha huwa mazhabu salafi, malai ya ce wannan ya ce mazhabar magabatan mu tunda kan sahabbai da wanda suka biyo bayan su. Wa huwa al-a'lamu wa aslamu wa ahkamu. Hanyar magabata su suka fi kowa ilimi, su suka fi kowa kuɓuta, su suka fi kowa sanin hukunce hukuncen Allah. Fatabassar bil insafi. Amma da yan bid'a sai suka zo sai suka ce wai mutaakharuna ɗin nan, wai masu tawili sun fi sabbin annabi ilimi. Wallahi haka suka ce. Masu tawilin nan wanda za su mummurgude sufofin Allah su kore su ga Allah, sai suka ce wai sun fi sabban annabi ilimi, wai su ne a alamu ma, wai su ne aslamu, su ne a hakamu. Ba daidai ba ne. An gane, sabon annabi sun fi kowa ilimi, sun fi kowa sallama al'amari, sun fi kowa kuɓuta daga bid'a, daga shirka, daga kafirci, sun fi kowa kuɓuta. Allah ya kuɓutar da su. Malam ya ce amman nasaba ne, an gane, labbaika ɗin nan alal masdar, akan cewa masdari ne. Ka ce labbaika labbaika, za ga duk fataha akai mar. An gane, akwai malaman da suka tafi akan cewa ai wai suna ne ƙwaya ɗaya ba biyu ba ne. To wannan shine dan sabanin da aka yi. Amma al-istiqaqu, daga ina ka tsago kalmar talbiya? Malamai suka ce an tsago ta ne min al-ijaba, daga amsawa. Wa hiya min al-ittijahi wal qasdi. Wasu suka ce a'a, daga fuskantuwa ne da nufa. Wasu suka ce a'a, min al-khudu'i, daga kaskantar da kai ne. Ana an gane, ai ma'ana zaka yi cewa ijabatan ba da ijabatin. To wanda suka da wannan ma'anar kenan, ce labbaika, na amsa maka, na amsa maka, na amsa kiranka ya Allah. Wurin suka ce daga darun ne, ka ce daro daro fulanin talubbu dari, ai gidan wane yana fuskantar gidana. To da kaga daga muwajaha kenan, daga al-ittijahu kenan wal qasadu, haka wadansu suka ce. Ko ka ce ainihin ittijahi wa qasadi ilaika ya rabbi marratan ba'da ukhra. In ka ɗau wannan ma'anar, to kana nufin ya Ubangiji na nufe ka. An gane ko? Eh, na nufe ka ya Ubangiji na, marra bayan marra, ai a kowane lokaci Ubangiji kai ne wanda nake nufa da bukatuna. Na fata an gane, da komai nawa. Wakila waɗansu malaman suka ce ma'anahu, ma'anarsa mahabbati laka, soyayya ta gare ka. Ai ma'khuzun, shi kuma nan suka ce an ɗauko shi daga imra'atul labbatun, wato mace mai tsananin soyayyar mijinta kenan, ai mahabbatun, mai tsananin soyayyar ɗanta ko mijinta. Wakila waɗansu suka ce ma'anahu, ma'anarsa ihlasi laka, wato daga lubbu ne kenan. Duk wannan ma'anonin yana da kyau, duk kuma ya ɗauko ma'anonin gaba ɗaya ka ce ka ba da su, duk sun yi malam, duk za su yi. Amma yaren larabci ana son a gaya ma kalmar labba, labbaika, daga ina aka ƙero ta ne? Ko daga amsawa ne bayan amsawa, ko daga fuskanta ne, an gane, ko daga nufi ne, ko daga ikhlasi ne, tsarkake abu. Kamar ka ce ainihin ikhlasi laka, Allah na tsarkake ibada ta zuwa gare ka. An ɗauko shi ne daga lubbu ta'ami, an gane, shi ne abinci, a je a surfa, bayan an surfa a je a niƙa, bayan an niƙa a zo a me, a zo a ainihin tace, a tace, a tace, sai ya zama tataccen abinci wanda zai daɗi a baki. Daga nan a karɓo ainihin daga labba ne lubbu. To duk waɗannan za ka yi ɗaukar wannan ma'anonin in ka ce labbaika, ka rinƙa hararo su. Ina fata an gane, na amsa maka, na nufe ka, na tsarkake ibada ta zuwa gare ka, ina tsananin ƙaunarka da soyayyarka.
An gane da kyau ko? Duk ma'anonin za su iya ɗauka malam. Wannan duk a larabci ne, ma'ana a larabci kenan. An gane? Qala Az-Zamakhshari, babban malami Az-Zamakhshari ya faɗa fil fa'iq, a littafin sa Fa'iqu. Na ga muku littafai ne guda biyu ko au da ake komawa da suka yi mana sharhin lugha garibul hadisi na littattafan hadisan annabi, da alfa'iqu da kuma me da garibun nihaya da nihaya. An gane ko? Fi garibul hadisi. Wannan littafai guda biyu rannan na ɗaya muku bayani akai. An gane? Ka fi kulawa da na Ibn al-Asiri, an-nihaya kenan. Bambancin su, an-nihaya iya gurin kalmar zai dan tsakuro ma a hadisi, in kana da hali duka mallake su. Iya gurin zai ɗauko ma ya fassara ma, sai dai zai ta yawan kawo ma hadisai idan ya fi Zamakhshari sanin ilimin hadisi da suka yi daidai da wannan kalmomin. Shi ko Zamakhshari zai ɗauko ma hadisin ne tun daga farko har ƙarshe ya kawo ma shi, ga kowanne za a amfana. Sannan shi Zamakhshari ba mu'tazili ne, sai ka yi taka tsantsan da Allah ana ganewa. Shi kuma Imamu al-Asir malamin hadisi ne, shi kuma ba a share ne, kawo kowanne yana da illa dai. Da Allah ana ganewa. Wanda haka shi ma in ya zo babin siffofi, shi al-Ibn Asir din zai mummurgude masu ne, tunda ba share ne, zai ma tawili ne, irin tawilin ya ce ma hannun Allah, ya ce ni'imar Allah, kamar yanzu da muka yi. Kaga ya kai taka tsantsan, amma zaka karu a wajen sanin kalmomin. To shine nan malam, ai kaga duk in zai mana tsakure na fassara sai ya ɗauko mana irin waɗannan malama. Shine sai ce babban malami Zamakhshari ya ce, amma ka kiyaye ba mutazili ne. Ma'anar labbaika, ma'anar labbaika dawaman ala ta'atika, Allah na dawama akan biyayya gare ka, wa iqamatan alaiha, na kafe, na kafa akan biyayya gare ka marra bayan marra, ba yau wani rikon yi ba wani rikon ban ba, a ko da yaushe ina nan a kafa akan biyayya gare ka. Shine ma'anar labbaika. Ai sun ɗauko shi ne daga labba bil makani, wai ya zauna a waje, ko ka ce a labba bihi, labba bil makani, ko ka ce a labba bihi, daga nan suka ɗauko shi. Tsayawa kenan. Ai idza qama bihi, ina fata an gane, idan ya tsaya a wajen ya ƙi tashi, kullun yana wajen, kullun yana wajen, sai a ce labba bil makani ko a labba bil makani. Ai kuna gane karatun. Suka ce walam yusta'mal illa ala lafaz tasniya, ba amfani da shi sai da tasniya, ba a ce labbaika kawai, sai dai a ce labbaika labbaika, ba a kalma ƙwaya ɗaya. Ai ma'ana ijabatan ba da ijabatin, na amsa bayan amsawa, na amsa bayan amsawa. Wasu suka ce kamar yadda Ibrahim al-Harbi ya ce, min al-ilbabi, daga ilbabu ne, shine al-qurbu, kusantuwa. Fa ma'ana labbaika a nan, ma'anar labbaika kenan qurban minka wadatan, Allah ina kusantuwa zuwa gare ka, ina mai biyayya gare ka. Ai ma'anahu, ma'anarsa, waɗansu suka ce a'a, ma'anarsa ana mulabbin baina yadayka, ai ni mai kaskantar da kai ne a gabanka. To duk na ga muku ma'anonin nan fa duk za su iya ɗaukuwa. Ni mai kaskantar da kai ne a gabanka, ni mai kafuwa ne a ƙofarka, ba inda za ni, na kafu a wajenka. Allah ni mai amsa kiranka ne, mai biyayya a gare ka ne. To duk wannan ma'anonin malam jama'a duk za su iya ainihin wato ɗaukakuwa, za su iya zuwa. Waqtulifa, malamai sun yi saɓani, wani lokaci aka fara faɗin labbaika ne a duniya? Waye ya fara faɗin labbaika? Kuna gane karatun? Allah ya saka malamin nan. Malam ya ce rawa Aliyu bin Harbin at-Ta'i da isnadin sa har zuwa Abdullahi bin Marwana, ya ce balagani, labari ya isan min, anna bada'i talbiyati, akan farkon wanda ya fara yin talbiya, anna Allah auha ila Ibrahima. Ai annabi ne, Allah ne ya yi wa Annabi Ibrahim wahayi fi sha'anil hajji, a sha'anin aikin ɗakin Allah mai alfarma. Wa kana garika zaman ta'uni, shi kuma ɗakin Allah ɗin da ya dilme, ba a ganin sa. Tun Annabi Adamu shi ya fara gina shi, wannan ya tabbata, shi ya fara gina ɗakin Allah mai alfarma. An gane? To amma da aka yi ruwan tufanu, ruwan tufanu, ruwan nan da ya mamaye duniya, an gane, to sai ya dilmiye ƙasa ƙasa duk ta zo ta dilmiye shi, ta rufe shi, sai ba za ka iya gane wajen ban ka zo ma ɗakin Allah mai alfarma ma dan ka je Saudiya ba za ka iya ganewa ba. Sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya je ya ƙara gina shi. Wawaha asasahu, tushensa gaba ɗaya yayi rauni, ba a iya gane shi. Fa umira, sai aka umarci Annabi Ibrahim anittabi sahabatan, ka kallo wani girgije za ga yana tafiya, ka ringa bin girgijen, inda girgijen ya je ya tsaya, to nan ne ɗakin Allah mai alfarma. Wa kana kullama nudiya minha, ko doshe idan yana tafiya ya ga girgijen yana tafiya, ya rinka nafsi nafsi, na sha wahala, na sha wahala.
Labbaika, labbaika, labbaika. To kaji shi ya fara faɗin labbaika, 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 labbaika. Allah, ina amsa kiranka, ina amsa kiranka. Yana bin wannan girgijen har aka zo wajen. To ba shine kuma ya ƙara taso tushen ba? Ai zaka ji a tarihi Annabi Ibrahim zaka ji jaddada ginin, amma ba shi ya gina shi ba. Da ya zo ya ga wajen fili ne, gashi nan ya narke, ya yi ƙasa, an gane, sai iya kamar mai foundation, an gane shi wannan kaga bai baje ba. To shine shi kuma sai kira waɗansu Annabi Isma'ila ko suka tara suka ringa gina shi. Gashi nan, wa iz yarfa'u Ibrahima ko alqawaid min albayti. Kaga ai foundation ake nufi, ya tadda foundation din tun da zamanin Annabi Adamu. Ruwan dufa ne ya baje, ya rushe, ya baje wajen, sai ya gina, ya gina, ya gina. To kuma tun daga nan har yanzu tana nan a gine, sai dai a ƙara jaddada ginin, a ƙara sabunta shi, a ƙara ainihin ƙayata shi. Ai kuna ganewa. Rawa Abul Faraj Ibn al-Jawzi ya ce fi kitabi Muthirul Garami Sakin, sunan littafin kenan, an Mujahid, daga Mujahid, babban malamin tafsiri ne. Kala ya ce lamma qila li Ibrahim, lokacin da aka ce da Annabi Ibrahim wa azzim fin nas bil hajji, je ka kirawo mutane su zo su yi aikin haji, an gane, ya tuka rijalan. Fa qala, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, kaifa aqul, ya zan fada, ya zan kira su? Qala, sai Allah ya ce kul, ka ce ya ayyuhan nasu ajibu rabbakum, ya ku mutane ku amsa kiran Ubangijinku. An gane ko? Fasa'idal jabala, malam shikenan ko sai ya hau kan dutse, katon dutse. Fanada, ya daga sauti ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ajibu rabbakum, ku amsa kiran Ubangijinku. Fa ajabuhu, duk sai muka amsa, labbaika allahumma labbaika. Wasu suka ce fa kana awwalut talbiya, wannan shine farkon talbiya. Ne na kaga muna ce Allah ya samu amsa kiran Annabi Ibrahim. Wato don da ya amsa za shi kenan, wanda bai amsa ba za shi ba. Allah ka samu amso da yawa. Mu dai alhamdulillah mun dan jajje. Eh, Allah ka sa mun amsa da yawa. In ka amsa da yawa shine sai ga kana ta zuwa, iya amsawarka, iya zuwarka. Labbaika Allahumma labbaika, shikenan ka tsaya so dai zaka je. Labbaika, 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 to zaka yi ta zuwa, zaka yi ta zuwa. Haka na ji wasu na cewa, Allahu alam. An rawaito daga Ubayd bin Umayr ya ce anna Ibrahim, Annabi Ibrahim ya kalli gabas ya ce ya ayyuhan nasu ajibu rabbakum. Ya kalli yamma, ya kalli Yaman, ya kalli Sham, ko ina haka ya rinka juyawa yana ayyuhan nasu ajibu rabbakum. So kuma suna cewa fa ajabu labbaika labbaika. Wasu sun ce shine asalin kalmar labbaika labbaika. To bari mu dora. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إبراهيم بن إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع، تابعين أيوب، نافع ما تابعين، رواية تابعين عن تابعين kenan. An Ibn Umar, daga Ibn Umar. An gane sahabi, shi kuma dan sahabi ko ɗaya daga cikin me al'abadalatul arba'a ake kiransu, kuma ɗaya daga cikin me masu yawan rawaito hadisan Annabi ko kuma ya fi kowa, ina daga cikin wanda ya fi kowa tsananin biyayya ga Annabi, tsananin bin sunnar Annabi. Domin daga cikin tsanantawa da yake wajen bin sunnar Annabi, in ya ga Annabi ya taɓa zuwa waje ya zauna, ya zauna. Kaga musadafa ce yanzu. Wannan malamai sun ce ba lallai ba ne, musadafa ce. Yanzu haka Annabi yana tafiya kawai sai ya gaji, sai ya samu wani wuri ya zauna. To shi fa ya zo wajen sai ya je wajen ya zauna shi ma ne, saboda ittiba'an li rasulillah. To shi ya rawaito mana hadisin nan, ya ce anna talbiyatan nabiyyi, kaga talbiyar Annabi ita ce wacce muka fi sani, ita ce mashahuriya. Kanat, ga yadda ta kasance: labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Wannan ita ce talbiyar Annabi. An gane ko? Amma za mu ƙara yi, akwai wata da Abu Hurairah ya rawaito mana. Bari mu ƙara ban sharhin hadisin. Malam ya ce an Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, ya ce anna talbiyatan nabiyyi, kaga talbiyar Annabi, kana ta kasance labbaika. To kaga yanzu dai Isa da mun tattauna akan ta ko yadda aka yi ishtiqaqin ta, ya ce da ma'anarta ko a yaren Larabci duk mun tattauna. Saboda kan ka ce Allah labbaika Allahumma labbaika, me take nufi? Ya Allahu, ya Ubangiji, ana muqimun bi babika, Allah ina tsaya a ƙofarka, iqamatan ba da iqamatan, ina nan na kafe ba inda zani, na liƙe a nan wajen. Wa mujibun nida'aka, Allah na amsa kiranka, ijabatan ba da ijabatin, amsawa bayan amsawa. Ka ji ma'anar ta kenan. Kaga yana da kyau, an gane ko? Dan kar ka ta faɗe baka san me kake faɗe ba. Allah ina liƙe, ina kafe a ƙofar gidanka, a ƙofarka.
Allah, na amsa kiranka bayan amsawa. Wannan maimaita da aka yi, wasu sun ce an maimaita ne dan jaddada karfafawa. Yayin da ka ce labbaika, ta ba da wannan ma'anar, amma sai ka ƙara jaddada karfafawa, labbaika Allahumma labbaika, an maimaita su biyu ko? To an yi ne dan jaddada karfafawa, kamar sun marji albasara ne, sai Allah ya ce karrataini. Labbaika la sharika laka labbaika. Ai wannan tana nuna me? Isbatun, ƙara tabbatar da ainihin tauhidi ne. An gane? Allah, na tsaya a ƙofarka, kai kaɗai na amsawa, babu tarayya a amsa wannan, ban amsa wannan ka ba sai kai ya Allah. Shine la sharika laka, babu tarayya, an gane, a wajen amsa wannan, kai kaɗai na amsawa. Inna lahamda, haƙiƙa godiya, wan ni'imata, da ni'ima, laka, sun tabbata gare ka. Wan ni'imata, da ni'ima, laka, sun tabbata gare ka. Kai wal mulka ma, wasu suka ce za a iya cewa wal mulku, ai man rufa, wal mulka, har mulki ma Allah ya tabbata gare ka. La sharika laka, baka da abokin tarayya, fihi, a cikin waɗannan abubuwan, a wajen godiya ba wanda ya cancanci irin godiyar da ya kamata amma ba ainihin duk wata ni'ima Ubangiji subhanahu wataala da kai mana, babu wani wanda ya tarayya a wajen yi mana ita. Allah, mulki cikakke ya tabbata a gare ka, babu wanda ya tarayya a cikinta. Ai ma'ana la hamda illa laka, babu wata godiya sai taka. Li'annahu la ni'mata illa laka, domin ba wanda ya mana ni'ima sai kai. Ba wani wanda ya tarayya a yi mana ni'ima, duk wani wanda ya mana ni'ima kai ne. To tunda kai ne kuma kai mana ni'imar, to kuma sai mu gode wa waninka? Yadda a ni'imar nan babu wanda ya mana sai kai, to a godiyar ma babu wanda ya cancanta a gode wa sai kai. Kuna gane karatun ai ko? An gane ko? Eh, kuma me? Saboda me? Li'annaka sahibul mulki, saboda kai ne wanda ka mallaki komai. Yasa ba wani wanda ya mallaki wata ni'ima da zai mana. To sai yasa kuma ba wanda ya cancanta a gode mar cikakkiyar godiya sai kai ya Allah. Jama'a, kun ji ma'anarta. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر، دقى ابن عمر، أنه ابن عمر ne أهل, daga sautinsa da talbiya. Idan an ce ahalla, rafa sauti kenan bi talbiyati, shine kalmar ahalla, ya daga sautinsa da talbiya. Fanɗalaka, sai kuma ya danna ya tafi, ya hillu, yana ta talbiya din, yana ta yin talbiya din. Fa yaqulu, gashi yana cewa: labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Wa kana Abdullahi bin Umar ya ƙuli, yana faɗa sai ya ce: hadhihi talbiyatu rasulillah, wannan wacce na ja muku ɗin ita ce talbiyar annabi. Har muka ji abin da muka ji annabi yana yi kenan, ita ce talbiyar da annabi yake yi. Wa kana yazidu min indihi, amma shi Abdullahi dan Umar yana yin ƙari, amma a karan kansa ne yake ƙarawa, fi asari talbiyar rasulullah, a gurbin talbiyar annabi. Ai ma'ana in yayi ta annabi sai ya ƙara kuma da tasa da ya ƙirƙiro ta. Kaji ashe ƙirƙire ƙirƙiren sahabbai shi wannan ba bid'a ba ne mala, garau ne, barka ji. Sai ya ce: labbaika labbaika wa sadaika wal khairu fi yadayka, labbaika war raghaba'u ilayka wal amalu. Shi a karan kansa yake kirkiro waɗannan kalmomin na girmama Allah, na ɗaukaka Allah. Sai an gane, bayan ya fahimta annabi, sai ya yi ta annabi tukun. In ya yi ta annabi, ya yi ta annabi, ya yi ta annabi, sai kuma ya ƙara wannan a karan kansa: labbaika labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka, labbaika war ragaba'u ilayka wal amal. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, ga sharhin shi ma. Annahu ahalla, ya daga sautinsa da talbiya. Fandalaka, sai ya tafi hillu, ai sai ya tafi yana mai daga sautinsa da talbiya. Fa yaqulu, yana cewa: labbaika allahumma labbaika, la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Wa kana Abdullahi Ibn Umar ya kasance ya kula yana cewa: hadhihi talbiyatu rasulillah, wannan ita ce talbiyar annabi. Wa kana Abdullahi ya kasance, inji Nafi kenan fa, yazidu, yana karawa, min indihi, a karan kansa, fi asar talbiyatu rasulillah, a gurbin talbiyar annabi, ai fi aqibiha, a gurbinta, wa ba'da al-faragi minha, bayan ya gama ta annabi, sai ya ce: labbaika Labbaika wa sadaika shi ma iri ɗaya ne da labbaika. An gane da kyau ko? Iri ɗaya ne kuma duk li'irabin su ɗaya. Eh, ma'ana ina neman dafawarka. Wala khairu fi yadayka, alkhairi yana hannayenka. Labbaika, ina mai amsa kiranka. Warragaba'u, kwaɗayina da roƙona, ilaika, zuwa gare ka ne. Arragaba'u suka ce at-talabu wal mas'ala kenan. Ai roƙona gaba ɗaya bana roƙon kowa in ba zuwa gare ka ba. Wala amalu, biyayyata, duk wani aiki na gaba ɗaya, ilaika, zuwa gare ka ne. Wala amalu yana nufin kulluhu lillahi ta'ala wahdahu, li'annahu almustahiqu lil ibada. Duk wani aiki na laka, gare ka, ba wata ibada da nake in ba kai ba, domin kai ne wanda ya cancanta abota masa. Shine ma'anar wal amalu ilaika, ai ilaika alqasad bihi, aiki na gaba ɗaya da nake yi, Allah kai nake nufa zuwa gare shi. Hadha hadisun hasanun sahihun. Malam ya ce wannan hadisi ne shi ma hasanun sahihun, ai muttafaqun alaihi. Buhari da Muslim duk sun haɗu wajen rawaito wannan hadisi. Akwai ayyuma guda 25 da suka fitar da wannan hadisi mala. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi, an ibn Mas'udin, an karbo irin wannan hadisi daga Ibn Mas'udin malam, wa Jabirin da Jabiru, wa Aisha da Sayyida Aisha, wa Ibn Abbas da Ibn Abbas, wa Abi Hurairah da Abi Hurairah. Bari mu dan karanto waɗannan, suna da kyau. Ruwaya Abdullahi dan Mas'ud, Imamu Muslim ya fitar da ita, ya ce wa nahnu bi jami'in, wata rana muna nan jam'u Muzdalifa kenan, shi ake cewa jam'u, inda ake tattaruwa duk duniyar mahajjata, a nan za su haɗu. An gane, ranar Arfa kenan, a daren sallah kenan. To ya ce na ji annabi, sami'tu allazi unzilat alayhi suratul baqara fi hadha al-makani, a gurin a nan ainihin Muzdalifa, shi ake ce jam'u. Yace a nan gurin na ji wanda aka saukar da suratul baqara, ya kule yana cewa labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Wa amma hadisu Jabir, amma hadisin Jabiru shi ma Imamu Muslim ya fitar da shi da Abu Dauda da Ibn Majah. A hadisin ame Jabiru, dogon hadisin nan kenan wajen hajjatul wada'i da yake siffata mana, sai ya ce ahalla rasulullahi bit tauhidi, dan tauhidi ne wannan tsantsa. Ita kalmar tambiya ai tauhidi take ƙara jaddada mana. Yace na ji annabi ya ɗaga sauti da kalmar tauhidi, yana cewa labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Hadisin Sayyida Aisha, Imam Bukhari ya fitar da shi, inda yake cewa an Aisha qalat, tace inni la a'lamu kaifa kana an-nabiyyu yulabbi. Tace wallahi na san yadda annabi yake talbiya, na san kaifiyar talbiyar annabi. Tace labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. An karbo daga Ibn Abbas na huɗu kenan, ya ce anna rasulullahi waqafa bi Arafatin, annabi ya tsaya a filin Arfa. Falamma qala, yayin da ya ce labbaika allahumma labbaika, sai naje yana cewa innamal khairu khairul akhirah. Kai, alhamdulillah, inji annabi yana cewa kun ga duk wani alkhairi malam, alkhairin lahira. Duk wani aiki da zaka yi, aikin lahira, aikin lahira. Jama'a ku fi innama yana nuna ma duk wani jin daɗin duniya ba shi ba ne, dan ya ce innama. Duk wani alheri, alherin lahira shine gaba da kowane alkhairi. Bayan yayi labbaikan, yayi labbaikan, sai ya faɗi wannan kalma, ya ce innamal khairu khairul akhirah. Imam Muslim ya rawaito shi da cewa a ruwayar Imam Muslim daga dai Ibn Abbas, ya ce kanal mushrikuna yaquluna, su mushrikai cewa suke labbaika la sharika laka. Fa yaqulu rasulullah, shi kuma annabi sai ya ce wailakum, an gane, kad kad, ai da man can wannan ya tabbata in sun faɗa haka. Fa yaquluna, amma ka san abin da suke, sai su ce illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Wayan sun ce labbaika allahumma labbaika la sharika laka, sai annabi ya ce wannan abin da kuka faɗa yayi daidai, tabbas ne la sharika laka. Amma sai su ƙara da cewa me? Illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Kajin da suke so ko a tarbiyyar ma sun soka mata shirka, sai su ce wai illa akwai wani abokin tarayya din na an gane, tamlikuhu wa ma malak, haji da ka mallake shi, shi kuma bai mallaki komai ba. Yaquluna hadha, suna faɗar haka ne, wa hum yaduhuna bil baiti, yayin da suke dawafi sai da suka soka mata biɗa ta Annabi Ibrahim din, ba su ɗauko ta ba. In sun ce labbaika la sharika laka, Sai annabi ya ce haka ne abin da kuka faɗa. Sai kuma su ƙara da cewa illa sharikan, an gane ko, huwa laka tamlikuhu wa ma malak. An karɓo daga Abi Huraira, shine hadisi na biyar ɗin. Daga Abu Huraira yace kana min talbiyatin nabiyyi, ya kasance yana daga talbiyar annabi ma, labbaika ilahal haqq, labbaika ilahal haqq. Wannan Albani ma ya kawo ta. To wannan ma tana.